Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina muku kowa gaisuwa da fatan alkhairi, da fatan kuma kowa ya sha ruwa lafiya. To, sai dai mu ce Allah ya sa ƙarshen mai kyau dukkanin musulmin duniya gabaki ɗaya. Ba kuma ya sa na ƙara fitowa ba, na ƙara leƙowa, zan ƙara wato faɗakarwa da tunatarwa akan wannan abu da ya faru. Sai dan in ƙara jawo hankalin al'ummar musulmai da kuma 'yan matanmu na musulmai da samari gabaki ɗaya wayanda iyayensu suke raye. Babban al'amari ne wannan, a ce yau ya ta ɗauki hannu ta kashe mahaifinta da hannunta da wuƙa. Gaskiya ba ƙaramin abu ba ne. Me za ki ce ma Allah ranar tashin alƙiyama idan aka tashe ki? Babban abin da ya ban mamaki, ko in ce babban abin da ya ɗaure min kai a nan shine, ina matuƙar baƙin cikin abin da zai sa a ce yau ka ɓata ma iyayenka rai, ko daidai da su ji a zuciyarsu yau ka ba su haushi. Babban matsala ce, saboda idan muka duba za mu ga cewa iyaye su suka haife mu, kuma su suka yi ɗawainiya da mu a kowane hali, a kowane yanayi, tun muna jarirai har muka kawo zuwa yanzu. So har a ce sun ma irin wannan raino, kuma a ce ƙarshe sakayyar da za ka musu irin wannan kenan, don sun hana ka abin da kai kake so a ranka. Wannan ba daidai ba ne. Duk abin da iyaye suka nuna maka ba sa so, kowane irin abu ne, mai kyau ne ko mara kyau ne, indai har sun nuna ma ba sa so, saboda kar ransu ya ɓaci, sai ka bari, ka kiyaye saboda ka samu tsira wurin Ubangijinka. A wannan baiwar Allah ba komai yasa ta kashe mahaifinta ba sai dan kawai ya hana ta ita abin da take so a ra'ayinta. So kuma wanda wannan abin yana nuna mana cewa shi ya haife ta kuwa ko ba shi ya haife ta ba. A ƙarshen binciken da aka gabaki ɗaya, an gano cewa shi ne mahaifinta na gaske, shi ya haife ta. To amma menene zai sa har ɗa ya ɗauki wuƙa ya kashe mahaifinsa da hannun shi? Idan muka yi dogon tunani, za mu iya ganin cewa to anya babu wani abu a ƙasa, ko kuma babu abin da ya taɓa faruwa. To koma dai da abin da ya faru ko kuma yaya ne dai, iyaye ba abun wasa ba ne. Dukkanin abin da suke so da wanda ba sa so kiyayewa ake yi. Wannan baiwar Allah ba 'yar Najeriya ba ce, 'yar ƙasa ta ɓangaren yankin Ghana ne, wadda tana shirin fim ta ɓangaren can. Mahaifinta ya nuna mata baya so, aure zai mata, ta ce ita ga abin da take so. Dalilin da ya sa da ya tsaurara mata tsanani akan ya hana ta, ta kuma ta ga abin da take so kenan, bata da wani mafita, kawai cikin dare ta kashe shi da hannunsa. Allah ya sauke.
Yanda ka san kayi timing.
A siya gwanjo ko mu ta da yaki. A siya gwanjo ko mu ta da yaki. Barka. Aha, barka.
Ba sai mun je kasuwa ba wallahi.
A ƙwarai, mun sai da mun yi shirki.
Mai kaya, kana ji? Abokinmu ne aka ɗora mu aure jiya.
Eh.
Yau da muka je ganin ɗaki sai muka ga amarya bata zo da labule ba.
Labulen ɗaki.
Sai muka ce za mu je kasuwa siya.
An dar ma arme babu labule. To.
Tun da yanzu mun ganka, ai shikenan, wannan farin labule ne ko wannan ko ne?
A wannan Omo.
Wannan ba kamar ya.
Wannan farin fa muke magana.
Wannan shagon provision. Wannan ga tawul. Tawul ne wannan.
Malam, labule fa muke so, abokinmu ne aka mai, an yi auren shi jiya, yau an kawo amarya da kayanta ba labulen ɗaki, yana zo na ɗaki. Shine muka ce mu a matsayin mu na abokai bari mu contribution mu siya mai labule. Za mu je kasuwa ne sai muka ganka, muka ce to tunda mun ga mai gwanjo ba ai mun je kasuwa ba.
Ok, ba wasa ne kuna yi ba.
Ba wasa muna yi.
A, mun ɗauka a yini ko ne kuna yi wasa wannan. Nigeria gari. Bakin labule ne ana so ko Wannan ma biyan idan an samu reza, an sa ga biyu, an dora, yana zama labule.
Farin labule.
Riga ce wannan fa kai.
Dan ba wasa muka zo yi ba fa.
Uban ku durun uwa ku. Wannan ba gwanjo ne kun gani ba.